أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Ina godiya ga Allah mahalicin halitta, mai cikakken ji, mai cikakken gani, mai cikakken ilimi, mai cikakken iko, mai shigar da dare cikin rana, mai shigar da rana cikin dare, mai aikata abin da yake so kuma ko ba a so, mai badawa in ya so, mai hanawa in ya so. Allah ka yi mana gafara. Allah ka yi wa mahaifanmu gafara. Allah ka yi wa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya gafara. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wannan aiki da malam yayi na kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah ka karɓa mashi. Allah ka ji kan malam. Ina tuna lokacin da Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yake ɗauko mu daga School for High Islamic Studies mu zo mu gaida malam. Kamar yanzu za mu tashi mu je mu ga malam. Wata rana mun zo gaida malam, sai malam ya hau faɗa, ce kai Sa'idu Hassan. Na ce Allah gafata malam. A lokacin yana cewa da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir Alhaji Sani. Ya ce ina Alhaji Sani ne, me yasa kuke haka? Sai na ji gabana ya faɗi, na ce to mu me muka yi oho. Malam ya ce a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir irin wannan ilimi da Allah ya bashi, da basirar da Allah ya bashi, da iya jan hankalin jama'a da Allah ya bashi, da iya wa'azi da Allah ya bashi, amma baya wa'azi akan zakka. Wato kar a zage shi ko kar a ce yana son zakka, to kai ma kana koyi da shi. To in ba za ku yi wa'azi akan zakka ba, ku daina wa'azi duka. Ana haka sai Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya ce akramakumullah, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu muna yi, za mu ci gaba da yi. Ya ce to sannunku da zuwa.
Malam kenan ɗan Idris. Allahu akbar. Allah ka ji kan malam. Wannan abu da nake faɗi, Hausa suka ce ba a ƙarya kusa da gida, balle a cikin gidan. Ga fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir nan, malam ba rai ne ba an yi haka. To ‘yan uwa musulmi, daga lokacin ashe shi fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yana nan yana ta tunani, ya ce to ai musulunci, Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam shi ne mai fassara Alƙur'ani da magana da aiki. Duk gurin da Alƙur'ani ya ce wa aqimu salatu wa atu zaka, inda Alƙur'ani ya gwama as-salatu da zakatu guri 83 ne cikin Alƙur'ani, kai alaramma. Inda Alƙur'ani ya faɗi zakatu bai faɗi salatu ba guri 47 ne. Saboda haka kaga in ga dubi wannan tsari za ka gane zakka tana da wani irin matsayi a musulunci na musamman. To fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah nake roƙo ya ƙara ɗaukaka darajar shi ya saka mai da alkhairi. Sai ya kafa kwamitin sa'i. Da ya kafa kwamitin sa'i ya ce to ku je ku tattaro zakka daga masu imani, dama Allah masu imanin ya kira. Sai ya ce to a rubuta littafi yadda za a dinga raba zakkar. Ka malam, Allah ya baka basira, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, Allah yana taimakonka. Sai ce mu je mu rubuto littafi. Ga Sheikh Nasir na Abdul Muhuyi da mu sarkin haƙuri, ba dan ba, ba dan ba, sai in ce na wance. Sa'an nan ga Hafiz nan ɗan Idris, Malam Bala Yusuf Idris, wannan da kuke gani alarama ne gangaran. Ni na san shi fiye da shekaru 40 ɗin nan da ɗaya da ake faɗi na Izala. To tun kafin nan nake zuwa ina jinsa a 'yan dankali, wannan masallaci ana musaffa duk Juma'a da Alhamis, to nakan zo in ji shi. To mala ya ce ku je ku rubuto ƙa'idodi. Ga Aminu Yusuf nan tsari, kun san ina da laƙabi na tsari tun yana yaro, Allah ya hore mai tsari, iya tsari. To muka zo, mala ya ce ku rubuta ƙa'idodi da yadda za a raba ta. Allah da ikonsa, da shugaba Sheikh Nasir Abdul Muhyi, da Hafiz Malam Bala Yusuf, da shi Malam Aminu Yusuf, da ni ɗan autansa Sa'idu Hassan Jingir, muka je muka rubuto, muka ce to in aka samu zakka, ita national ta samu kashi 35 cikin 100, jiha da ta kawo zakka ita kuma da ta taro zakka ta ɗauki kashi 30 cikin 100, local government ɗin da ta kawo wa jiha zakatta ita kuma ta ɗau 20 cikin 100, reshe da ya kawo wa local government ɗin zakarsa ya ɗau 15 cikin 100. Mun gama da ɗarin ai. Muka kawo wa fadilatu Sheikh, mala ya ce Allah ya muku albarka, ya ce Allah ya muku albarka, ya ce Allah ya muku albarka sau uku. Wallahi wanda ubansa ya ce Allah ya mai albarka ba zai tsiyace ba, ba zai lalace ba insha Allah. To jama'a, ku dubi adalci, wanda da ke da littafin ya je ya duba. Sai malam ya ce to ku je ku rubuto ƙa'ida yadda ita national za ta yi rabo da yadda jiha za ta yi. Muka ce Allah ya taimaki malam, Allah ya ba mu iko mun ya ce ku karanta in ji. Sai muka ce to ita national in ta samu zakata 35 ɗin nan nata za ta raba duk jihohin Najeriya har waje da Najeriya, Nijar, Ghana, ina ne, Kwatano ina ne, Benin duk, Kamaru ina ne, duk ta raba. Malam ya ce wannan yayi, na yadda, na amince, in ji fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muka ce to malam alhamdulillah. To sai ya ce to jihohi kuma ya kuka yi? Sai Muka ji Allah ya gawata malam, bisa ga kaddarawa mu ce nan Filato, ko mu ce Bauchi, ko mu ce Gombe, ko mu ce Kabi, ko mu ce Kaduna, ko mu ce Nasarawa, ko mu ce Benue, ko mu ce Lagos, ko mu ce Niger, ko mu ce Katsina, ko mu ce Kano, ko mu ce Sokoto, ko mu ce Zamfara, ko mu ce Jigawa, ko mu ce Yobe, ko mu ce Borno, ko mu ana faɗi Nasarawa, wa zai mance da Nasara? Sai muka ce kowace jiha ita rabon da za ta yi na zakarta kar ta shige jiharta. Ku duba jama'a, su masu kashi 30 daidai kar su shige jiha, mai 35 kuma duk ƙasa da wajen ƙasa. Jama'a, in ana kiran adalci, ina za a samu adalci in ba a Izala ba? Wannan rabo bai maka ba kai? To kai fa, eh, yayi ko bai ba? An yi daidai? Ya yi daɗi? Kun ji daɗi? Kun amince? Kun yadda? Allah shi muku albarka. Sai fadilati Sheikh ya ce, to ita kuma local government ya kuka yi mata? Muka ce Allah ya taimaki malam, ita local government ɗin da ta taro zaka, mu ƙara yin misali da Jos ta Arewa, abin da ta taro to kar ta raba ta kai Jos ta Kudu, ta rabawa jama'ar ta ta Jos ta Arewa. Malam ya ce wannan ma na amince. Duk jihohin ƙasar nan? Muka ce eh. Sai ce to rasa ya kuka yi? Muka ce Allah shiga fata malam, kowane reshe in ya samu zakarsa ya raba iya inda reshen yake, kar ya kai wani reshe daban. Ya jama'a, raban nan ya yi ko bai yi ba? To ina tabbatar maku, wallahi ina rantsuwa da Allah mahalicci na, har scholarship malam ya bayar. Wallahi akwai yaron da malam ya ɗau nauyin karatunsa, yau dakto ne. Ya jama'a, da kuɗin zakan nan, da dukiyar zakan nan malam yake waɗannan ayyuka. Marayu, talakawa, waɗanda suke kutu yaumin ba za su iya ƙirguwa ba, waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari malam ya ba su zakka. Allah kaɗai san iyayensu. Ga ma'ajinan da za ka je ka yi hira da shi, duk da Allah ya hore mai hadda da rubutawa, amma zai manta da tarihin wani da aka ba shi zakkar ko wata da aka ba ta zakkar. Allah biya malam da aljanna, Allah saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara masa albarka. Ya jama'ar musulmi, ban ji kun ansa ba. Ya jama'ar musulmi, ya jama'ar musulmi, shin ba da zakka ganin dama ce? Ra'ayi ne? To bari mu ɗan shiga cikin kogi kaɗan. Malamai sun yi bayani. Ita zakka in jama'a za su ba da ta kawai, kai Sauban ɗana ne yana aure da ‘yata ta ciki na, wai sai ka sanya wani mummuna, wai shi ma Sauban. Na ce na fi shi kyau ai. To kaga inda musulmi in kuka lura za su gane muhimmancin zakka su ba da ta yadda Allah ya ce, to wallahi da duk wannan abin da ake faɗi cewa ana shan wahala, ba kuɗi, ba abinci, da ba wannan damuwar. Zakka ba ra'ayi ba ce, ba ganin dama ba ce. In kuma in aka samu jama'ar musulmi suka taru kamar yadda Allah ya tara mu ɗin nan ƙarƙashin fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, aka yi wannan kwamiti na zakka tun daga reshe zuwa local government zuwa jiha zuwa ƙasa. To ga ƙa'ida, in zakkarka ta kuɗi ce, ba ta dabbobi ba, ba ta amfanin gona ba, in ka ɗauka ka kai ta wani wuri baka kawo wannan kwamiti ba, malamai sun kasu kamar biyu ko uku. Shehu Khalil na cewa taraddudin, shin zakkan nan ta yi ko ba ta yi ba? Ya yi tambaya, ya amsa da kansa, ya ce ba ta yi ba, ba ta yi ba, sai ka kawo wannan kwamiti. Zakkar dabbobi ce khilafa ta shigo, shin zakkar ta yi ko ba ta yi ba? Kamar Rajaraji da Ibn Majishun da Zinad sai suka tafi a kan cewa eh, zakkar ta yi. Amma in kuka duba da kyau, ai za ku ga ɗan Ƙasim Za ku ji abin da ya ce, ya ce a ba ta yi ba. Don shi musulunci duk abin da za a yi a cure a haɗe ƙarƙashin shugabanci, to shi musulunci yake kira. Suka ce to in aka samu wani ya je ya karɓi zakar dabbobi, ya saka a aljihunsa, ya biya buƙatarsa, ya kai inda ya ga dama, bai kai inda hukumar zakar take ba, to zakar ba ta yi ba. Don shi yana da laifi biyu: yana da laifi na raunana ƙarfin musulmi, yana da laifi na raba kan musulmi. Amin. Kun yarda jama'a, mu haɗu mu haɗa zakkan nan guri guda mu ba da ta ga jama'a, daidai ne ko ba daidai ba? In ka je ba daidai ba, ka ci ubanka. Saboda haka ba ra'ayi ba ce wannan rabon, ba ganin dama ba ne, tilas ne. Don haka alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a, kowa ya faɗi kalmar nan. Mun yi zama tare da hamshaƙan malamai a yau ƙarƙashin kwamitin sa'i na ƙasa. Kowane sa'i na jiha ya zo, wanda bai zo ba ko wakilinsa ya zo. Gombe ta zo, Bauchi ta zo, har aka ɗan yi 'yar wasa, wai Gombe na cewa waye gaba, Bauchi na cewa a'a, ai daga gare mu kuke. To dai aka tattauna na jin daɗi, na soyayya, na mutunta juna, na girmama juna, na begen juna. Allah ƙara muku albarka. Wata rana sai labari lokacin bai zo ba, kaji. To kun gani a nan, Allah ya ƙara mana nisan kwana mai albarka. Insha Allah muna da 157 nan gaba. To kun ga a nan, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah muna godiya gare ka. Ya jama'a, za ku ga wani abu sabo, amma ba sabo ba ne, a aikace ne za ku gan shi sabo, amma a rubuce dama yana nan. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, tun daga sa'i na reshe zai dinga zuwa gurin waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya ba su dukiya, ko ta kuɗi, ko ta amfanin gona, ko ta dabbobi. Ya je ya same ka ya gaya maka, dama haka shari'a ta ce, ai sa'in ne zai zo, ba kai za ka kawo zakka ba. Da muka ce to mu sa wannan nasi a aiki mana, tun da cewa aka yi sa'i ya zo ya tambaya. Ai a ka'idar shari'a masu dabbobi, ina Modibo Isa da ya wa'azi da fallanci. Modibo Isa, kana jina? Kana daga cikin a membobi na sa'i na ƙasa. To mu yi aiki da abin da Allah ya sanar da mu. Ai shi sa'i, in Allah ya ƙarfafi wannan kwamiti, kuma in Allah da Allah zai ƙarfafi kwamiti ɗin. Ga ƙa'idar shari'a ana hana masu dabbobi yin ƙaura in ya rage watanni 3 su ba da zakarsu, sai a hana shi tashi. Sai ɗayan biyu. To mun fara shiga cikin hukumce-hukumce, ga malam mai tsaidawa ya tsaida mu, kuma aikin mu da'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.